Rabbil alamin. Wato yau kenan 26 ga watan 3 shekara 2022, gashi mun sauko daga dutsen Hira kenan wanda muka kai ziyara, kuma dukkan sauran bayanai insha Allah za ku same su a nan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan uwa al'umma na duniya, alhamdulillahi, gashi Allah ya kawo mu ziyara a kogo wanda ake ce ma kogon Hira, wanda inda aka biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taho don tseron ran shi, inda Qur'ani ke bada tarihi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idza akhrajahu allazina kafaru thaniya isnaini إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Saboda haka al'umma, wannan wurin shine kogon da ake ce ma kogon Hira din da aka ce izhuma fil ghari. To a lokacin da manzon Allah da abokinsa suna cikin wannan kogon ne. Kuma in dai wahala ce ta hawan wuri, a rayuwa ta ban taɓa jin wuri mai wahala hawa irin wannan wurin ba. Saboda bari misali ga mutanen Najeriya, kamar dutsen Kwatarkwashi, ko in ce ma dutsen nan na Abuja Zuba.
Ko Gembu.
Ko Gembu, gara ka haushi so 10 da ka hau wannan wurin. So irin wahala hawan da ke akwai illa masha Allah, domin Gembu mota tana hawa, nan kuma mota ba ta hawa. To ga mu tare da al'umma waɗanda suka take mana baya don zowa ganin wannan kogo. Kuma a addinin Musulunci Allah ya bada dama kenan in ka ji matsi za ka iya guduwa, ba wai ka gudu ne don baka yadda da abin da ka zo da shi na gaskiya ba, a'a, ana guduwa ne domin ka tsirar da rayuwarka don ka samu damar da za ka isar da wannan saƙonnin. Domin yanzu annabin ai izakrajahu allazina kafaru, kafirai su suka fiddo shi ya gudo nan wurin. Bayan gudu ya kuma daga baya je isar da sako.
Haka yake.
Kenan Annabi Musa shi ma lokacin da wani ya zo ya bashi labari. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. Qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Fakharaja minha khaifan yatarqab.
Haka.
Qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Kenan a addinin Musulunci an ba da dama kana iya in ka ji wahala ka fita ka tsirar da rayuwarka, ba tsoro ba ne, a'a, zuwa ne ka shiryo. Shine abin da muke ce ma ja da baya.
Ba tsoro ba ne.
Ba tsoro ba. Ja da baya da tsoro ne mai alewa bai dawo Kenan akwai damar wannan.
Da Bai dawo ba, haka yake.
Guduwar da Allah ya hana shine Allah ya bada sharadi. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Kenan Allah ya bada sharadi guda biyu na guduwa, akwai na zuwa dan ka je ka haɗu da ƴan uwanka ku bada gudunmuwa. Kenan addinin Musulunci ya bada dama akwai irin wannan ja da baya ba tsoro.
Haka ne.
Don haka al'umma mu sani addinin Musulunci wahalar da aka sha kan ya iso wurinmu, addinin nan ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka muna jawo hankalin al'umma, don haka wannan wuri da kuke gani yana da dogon tarihi ƙwarai da gaske. Sannan insha Allahu ta'ala akwai bayanai da za su ƙara biyowa bayan Allah ya yarda. Ahsantum, shukran, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
Masha Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kuna tare da Yahaya Masussuka. Kamar yadda a bidiyon ɗazu kuka ji cewa muna bakin kogon Hira, kogon da Annabi Muhammad ya gudo daga Makka don tsirar da kansa, inda Allah ya ce izhuma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Saboda haka yanzu ga mu cikin kogon kenan, muna tare da al'umma gashi da suka take mana baya. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kuma a addinin Musulunci, kamar yadda muka ce, ba a zuwa ana cewa wani dan gudu ne, domin nan Annabi Muhammad ya gudo daga Makkan ne ya taho nan, kuma kafirai suka fito shi, shine zakar da wallazina kafaru. Kuma asalin komawa shi Madina ma ai hijira ne yayi, ya bar Makka ya koma Madina. Saboda haka muna fata Allah shi taimake mu. Mu duba tarihin da aka ce wato kafirai Allah subhanahu wataala ya bada labarin cewa allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah.
Saboda haka muna fata Allah shi taimake mu. Addinin Musulunci abu ne wanda an sha gwagwarmaya kafin kafuwarsa, gashi kuma yanzu Allah ya kafa mana shi. Muna fata Allah shi taimake mu. Yanzu haka muna tare da Abu Bashir, wato Malam Muhammad na Shirka birnin Makka, kuma wanda yake yin wannan bidiyo shine Injiniya Aliyu Yusuf, wanda aka fi sani da Alin Aibi da ke cikin garin Kaduna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.